Kana biɗan mutum mai sake, ka zaka da Malam Bahaushe, to ka ƙara samun mutum mai sake. In dai sake ne, akwai shi da Malam Bahaushe. Ni Bahaushe ne, gaskiya ce kawai mu haɗa mu juna. In za mu farka, mu tashi mu farka. Tanja, Allah ya ji kanshi da gafara, ya ce ma sa ya ce kuna da kuɗi, ku tai ku hiddo kamfanuka ya zamanto da bisɗoɗi, gada ku bari ya zamanto yawan da gare ku a ce cikin Nijar kun fi kowa yawa, ya zamanto a ce wata ƙabila ta hi ku ya zamanto buɗe kamfanoni a cikin Nijar. Ba wai ƙabilanci ne ba, gaskiya ce. En réalité gaskiya ce. Bai kamata ka hi kowa yawa ba kuma a hi ka ci gaba a cikin ƙasar ka. Tun Garba Mai Saje ba Allah na fito shi kaɗai, an kai kitimurmura, an kai siyasa, an ka durƙufar da kamfanin shi. Wanda suka fito daga bayan shi ga sun fara ma ɗiyan Hausa faɗi da cewa babu abin da Bahaushe ya ka, surtout suka ce dai babu abin da baki ya ka. Kenan in aka ce baki duka défi ne. Amma me yasa nake cewa Malam Bahaushe? Saboda Malam Bahaushe a Niger kaf babu wanda kuɗin ka, babu wanda yawan ka. Duk wani kamfanin da za a buɗa, da kai aka takama dan kamfanin shi ci gaba, da yawan ka aka takama, da kiliyan mu mu aka takama dan kamfanin ya ci gaba. Ko harkar transport ɗin nan, duk bis bis da za ku diba ku ga zaman to harkar transport da wajen duka yawancin su jari na Hausa ne ke biya su masu. Wato shi Malam Bahaushe ya zama to kuwa shara shi busu shiga da kuma ne shi ya yi amfani da yawan shi don wasu su jadda daɗi bayan su. Wallahi in za ku farka, ku farka. Abin da yanzu harkar réseau ce. Kasuwancin ma da kuke ganin da ake cewa kasuwa, zuwa ga wallahi kasuwancin bisa réseau za a yi shi. To dan an yi ɗiyan ku faɗi da a ce ya zama to uwayensu ba su ka komi cin ci gaba a cikin Nijar. Wallahi to kun ka jama ɗiyan ku wannan raini. Allah ya sa mu dace. Wanga da zamanto wayan ga Larabawa suka to suna wanga faɗi akan Hausawa da cewa da ca suka baƙaƙe. Dan shi kai Bahaushe da an zage baki a cikin Nijar, kai ya kamata kai ne na farkon jin ciwo. Kai ne na farkon jin ciwo saboda ka fi kowa yawa. In an kwatanta yawan ka da na Najeriya da Afirka, Hausawan Najeriya da na Nijar a Afirka, ko rabin yawan Afirka ko rabin yawan ku ba. To yau shi in Najeriya su ce alhamdulillah, ko ba komi Aliko Dangote ya buɗe raffinerie na da duk duniya ina ganin shi an na farko ko shi an na biyu a cikin Najeriya. Ko ba ka son komi ko ba amfana shi, ka ce Bahaushe ne gina shi. Allah ya samu dace. Hausawan Nijar, za ku tashi, ku tashi. Nijar ɗin nan babu inda za ta tafi zuwa kasuwanci. Wallahi yanzu ne ko yanzu an tsere muku. Allah ya samu dace. Ilimi na kasuwanci neman shi ake yi. Dan ba ku ilimi na kasuwanci, ku tai ku bi matasa ya zamanto masu fasahohi, masu ilimi ya zamanto na kasuwanci, na platform da harkar society, harkar jirgi ne, harkar mene ne. Komi ilimi da kun gani sayan shi ake yi. Turawan da kuke ganin su a iya kere, yawancin su ba su ke kere-keren ba. 'Yan Afirka suka zakkuwa su ɗauka, su zo su musu kere-kere, su ko su ɓoye su ce su suka yi shi. Komi da kuke gani harka zamani ne. Ya kamata Bahaushe shi labari da ya sarbo. Ya yi development zamanin ka. Allah ya samu dace. Kiristoci sun yi abin da Musulmai ba su yi ba a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ina da fatan kowa lafiya kuma masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kamar da yake kaina. To ina son ku saurari wannan bidiyon, ku yi like sosai, ku yi partage saboda shi kai inda muke son shi kai. Me ke faruwa a Niger? Kiristoci wato na Catholic, in kasancin Kiristoci akwai Kiristoci ne zamu ce. A saurare na kenan. Voilà, ina fatan kun fahimta. Sun zo gaban Tinubu, suka zamana, suka magana da shi God daga suka ce mishi, Tinubu, ka ɗebe lamurukanka a cikin harkar zamanto shari'o'i na Najeriya, wato ka bar 'yan sanda su aikin su. Tinubu, ka ɗebe harkokinka cikin harkar zamanto harkar zaɓen da zai gabato a Najeriya, ka bar 'yan sanda, ka bar zamanto wato ƙungiyar mai tantance wanda ya ci ta yi aikinta. Suka ce Tinubu, kana sanar da cewa babu tsaro a Najeriya, komi ya taɓarɓare a Najeriya, yunwa a Najeriya. Wannan Kiristoci sun yi jan ƙoƙarin da zamanto yawancin malamai zamanto waɗanda ke samun ganin shugaban ƙasar Najeriya, shi dai su zo su kara nasu muradai, amma ba su taɓa faɗin wa'annan ba abin da Kiristoci suka faɗa. To Najeriya idan ya zamanto Kirista ne zai kawo adalci a Najeriya, Allah Ubangiji ya ba Kiristoci sa'a. Tun da gaskiya malamai dai ba su yi ba. Allah ya saka malamai saura wanda ya zamanto suna wa'azi, tun da zamanto ba su da damar da za su samu su ganin shugaban ƙasa, suna wa'azi kan wayar da kan 'yan Afirka, wato 'yan Najeriya kuma kan su farka. Ɗaiɗaiku daga cikin su dan ba su da yawa. Duk malamai masu faɗa aji sun zamanto 'yan siyasa, kowa ya sani. Inda ya zamanto wasu malaman su ke cewa amma in baka zaɓi Tinubu ba, kai ba musulmi ba ne. Dole shi an yi Muslim Muslim ticket. Da haka aka suka yaudari 'yan arewa suka zaɓi Tinubu. Yanzu ga hannun shina kashe mutane, shina sa suna barin garuruwan su, suna shina musu azaba. To yanzu she ku saurari wannan Cewa da malamin dan shine kira shi kanshi da malami. Wanga su ne matsala Afirka. Aka ce kana sa kana gina, kana tunka, suna warwarewa. To irin wa'annan nan yanzu cikin maganganun ga da sun kai wa'anga Kiristoci, ina zancen siyasa shike a cikin maganganunsu? Gaskiya ce suka faɗa ma abin ga Bola Ahmad Tinubu, wanda ya zamanto ku malamai bukwai ba, ku wato ku malamai jagorori maye mayya wanda kuke samun ganin shugaban ƙasa bukwai ba, ismail ba sai ba. To Kiristoci sun zo sun faɗi a gaban shi, suka faɗa mai, shi ko ya ce ai shi sha iya ciya tun da aka haife shi ce Najeriya take cikin yunwa. Wato abin da Tinubu ya ba su amsa kenan. To an fito musulmai suna yaba ma kiristoci da suka wanga sako zuwa ga shugaban kasa. Malamai ire-iren wannan wanda zan samu a ƙarshe sun fito suna cewa wai siyasa ce. Allah ya samu dace.
Inda ta rufe. To a taƙaice, waɗannan mutanen siyasa ta kasa gaban shugaban ƙasa. Na rantse da Allah, siyasa ƙarya ne. Duk abin da suka zo faɗa ƙarya suke yi. Abin da ya kasa kawai sun zo ne su yi wasa da hankalin mutane. Mu musulman arewa sun cuce mu, sun cutar da mu, sun mana sharri. Yanzu siyasa ta zo 2027, suna da ɗan takarar su Peter Obi. Wallahi suna da ɗan takara. To yanzu ya za a yi su zo su yi dabara, su beating intelligent mutane, su raina mutane, su goge wancan laifin nasu, yanzu su zo su yi tallan ɗan takara? Campaign suka fara yi. Wallahi wanda ya kamata ma fada shugaban ƙasa, na rantsi da Allah, ta sa a ci tarar su, domin sun fara campaign lokacin campaign bai yi ba. Domin maganganun da suka zo suka faɗa ƙasar raina mutane hankali, campaign suka zo suka yi a fada shugaban ƙasa, domin sun zo sun kalli shugaban ƙasa. Ba na ce abin da suka faɗa baya faruwa ba, na ce ana cikin walwala ba, ba na ce ba a cikin matsalar rashin tsaro ba, amma waɗannan ne za su je su faɗa. Waɗannan ɗin da suka so Najeriya zuwa yanzu ta rikice da yaƙi, America na cin lobom, su ne har za su zo su faɗi wancan maganar? Ai wallahi ƙarya suke yi, ƙarya suke. Ni nan na ce ƙarya suke. Abin da suka faɗa, billahi lazi ƙarya ce.
Wannan bidiyon kuma da
Assalamu alaikum warahmatullahi. Mun farar kana lahiya ya ne da dama, ya can gare ku, ya abokan zama, ya ayyuka kuma, ya fami duka suna lahiya ko? To yayi yayi. Na gode fa da ƙoƙari. Wanda ko ba da amsa ma wannan ma babban ƙoƙari ne wallahi. Na gode. Aha, to madalla, Allah dai ya taimaka, Allah kama muna. Na gode wallahi. Ka san fasaha ce da ni tashi da ita kwa. To yanzu kuma da yake nan gwamnati sun ba mu ƙarfin gwiwa cewa da mu da ga ayyukan hannu mu buɗe cabinet na ba da formation da a taimaka ma matasa. To matsala wallahi ni gaya ma, ni yanzu na kai inda wallahi duk ƙarhi na ne nisa da ina gyaran portable ne, ina sai da wani chargeur da sauransu. To wallahi yanzu wajen shekara guda da rabi da ni shiga cikin zurganiya buɗe cabinet kenan. To yanzu na samu na yi takardu na buɗe cabinet kin. Kaga cabinet kuma abin da za a cewa formation, in baka da waɗanda zaka zowa za su zowa su biya ka yi formation, kaga kuma wani zama ne zaka yi. Wallahi ni gaya ma akwai ilimin. Kaga waɗanga motocin da ake kerawa, ni ba waɗanga ba ne mi tiyatar, waɗanga prototype ne da ni na gaskiyan ma. Wallahi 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 in an ka bani dama, an ka bani kayan aiki, wallahi duk waɗanga da ka gana kera, waɗanga kaɗan ne ma. Yara muna ta formation. To matsalar formation in ba ta biya bace, kai baka da ƙarfi an kama yaro. Yanzu masha Allah inda nake ina turo ma filmage, inda nake ƙarƙashin ruwa ne muke. Dan a telan nawa dan kokot ne, ƙarƙashin ruwa ne muke formation. In ƙarfe 11 zuwa midi dole sai mun wace, radda ake ruwa ba mu formation. Kuma gashi masha Allah yaran gudan karce duk suna zuwa, babu appui, babu appui. Muna ta ƙoƙari, saura sun kama aikin su, tunda waɗanda ni goya ma gyaran portable, masha Allah wasu sun yi aure sun abun nan ne. Wallahi banda suciyan, banda suciyan. Yanzu ya kai inda ma local inda ma muke nan muna dallaba ina yi musu formation in local in ma yanzu ana mena sai yau le 10 in ba Allah gyara ana ruhe wurin nan. Kuma Allah yana gani, wallahi wallahi ina ne ina taimaka ma yara matasan, ina ne ina ta formation. Banza ne nake formation, banza ne muke formation, babu appui. Tunda yau in eta ce ya kamata su yi accompagner mu yaran ai ta kawowa muna former. To ga mu nan dai, sai dai dada wada Allah yayi, sai dai wada Allah ya dada mu gani zuwa gaba in an samu an sa hannu yalla Allah dai ya kama muna.